Da haka kar ka damu kanka, kar ka sa wa kanka damuwa, wanda damuwa sai ta hana ka jin daɗi, sai ta kashe ka lokacin mutuwar ka bai ba. Ka bar kaddara tana aikinta. Duk abin da kaga ya faru a duniyan nan, wallahi bai isa ya faru ba sai da kaddara Allah. In ku Allah ya kaddara abu zai faru, to dabara mai dabara bata isa ta hana ba, ikon mai iko bai isa ya canja ba. Yanzu inda wadata tana hana cuta, masu kuɗi sa yi rashin lafiya? Wani lokaci zaka je asibiti, likitan da zai duba ka ya fi ka rashin lafiya, cututtukan da suke jikinsa sun fi naka. Da ni ina yaro na ɗauka likitoci ba sa rashin lafiya, na ɗauka sojoji ba sa mutuwa. Yadda na yi girma na wayo na gane ashe duk suna yi. To tun daga nan na daina tsoro. In dai soja zai mutu, to me na tsoron mutuwa? In dai likita ma yana cuta, to kai da ba likita ba ai min babu aula. Shi da zai iya kansa allura, kai da baka iya kanka ma dan kai cuta, ai ba abin mamaki ba ne. Allah ya sa mu dace.
Me ake nufi to da yadda da kaddara? Ba ka je ka saka kafarka akan dogon jirgi, kwangirin jirgi, jirgi ya datsa kafarka ka ce kaddara ce ba. Wannan shegantaka ce, ba kaddara ba. Abin da ake nufi da kaddara, sai Allah ya saukar da ruwan sama. Duk anguwan nan gidan kowa bai yi zuba ba, kai ko sai aka kwashe kwanan ka gaba ɗaya ka kai shi nan bayan masallaci. To kaka ce to yanzu ni kaɗai ne Allah baya so saboda Allah. Duk anguwan nan gidan kowa bai zuba ba, to ba ma zan gyara zuba gidan ba, tunda dai haka ne bari in bari dai Allah dai ya rushe gidan. To kayi mugun alkaba'i. Wannan mugun abu ne ya same ka ko ka ɗauka daga Allah ne. Ka ɗauka daga Allah ne abin ya same ka. Jama'a mun gane wannan da kyau? Don haka sai ka nemi Allah ya taimake ka ka gyara. Ka san kuma tun kafin wannan abin ya faru Allah ya san abin zai faru. Haka in ka ga alheri ya same ka, kakkai ta ƙaruna ka ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai ilimi na ne ya bani. Ai na je na karanta engineering, ai ni lawyer ne, ai ni medical doctor ne, ai ni pharmacist ne, ai ni quantity surveyor ne, ai ni dan kasuwa ne, ai siyasa ne na samu. Eh, a'a, ka ɗauka Allah ne ya baka. Wallahi in ka faɗi waccan kalmar sai Allah ya wulaƙanta ka. Ƙaruna da Allah ya bashi dukiya, da aka ce zakka sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ilimi nake da shi, don haka Allah ya bani, kai ma je kaka nema. Ba haka zaka ji wani injiniyan ya ce maka ba, ni ma ilimi na je na yi, don haka kai ma ka je kai ilimi. Ilimin ba Allah ne ya baka shi ba? Ko ba Allah ne ya baka ba? Allah ne ya baka. To ya jama'ar musulmi kun ji wannan. Kaddara kenan, ka yadda da Allah akwai shi, shi ɗaya ne, shi.
Farkon mutumin da ya fara kawo mutane rikita-rikita a addini akan imani da kaddara shine wani da ake ce masa Ma'bad al-Juhani a ƙasar Basra. Ya ce da ni da wani abokina Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari sai muka yi niyyar tafiya Makka. Idan muka je ɗakin Allah mu samu wani daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware mana wannan matsala da aka fara kawo shubuha wa mutane a kanta. Shubuhar nan kuwa ita ce cewa ta yaya za a yi ka ce Allah yana da hannu akan abubuwan da ake na taɓargaza a duniya? Idan ka ce haka, kana so ka nuna ka jingina wa Allah tawaya, ko ka jingina wa Allah zalunci, ko ka jingina wa Allah wato rashin tsari. Ta yaya Allah zai halicci duniyarsa kuma ya zo ya kawo kafirci a ciki, alhali wala yarda li ibadihi al-kufr, baya son kafirci, me yasa ya kawo kafircin? Don haka ba ruwan Allah da kafircin da ake a duniya. Allah ma bai san za a yi ba, ya ga ana yi ne kawai sai ya ce cap, haka za ku yi. Su a wautarsu, idan ka ce Allah ne ya kaddara kafircin da ake yi, kenan Allah yana kaddara sharri. Me amfanin sharri da har Allah zai kaddara shi kuma ya bari ana masa kuma baya so? Sannan suka ce duk wanda kaga ya je wuta, shi ya kai kansa wuta, ba ruwan Allah da aikin da yake yi. Wannan shubuha tana iya shiga cikin zuciyar duk mutumin da aƙida bata riga ta yi naso a cikin ƙwaƙwalwarsa ba. Don haka da suka je sai suka ciki cibis da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab. Sai suka bashi labari, suka ce ga waɗansu nan sun bayyana ƙarƙashin jagorancin wani da ake ce masa Ma'bad al-Juhani, Suna cewa innal amra unuf, ai al'amari duka farau ne, haka kawai kake gani ya faru sudufa. Allah maɗaukakin sarki bai sa hannu akan faruwar komi ba. Abdullahi bin Umar ya ce duk inda kuka ga wanda yake faɗan irin wannan, ku ce da shi ana bari'un minhu wa huwa bari'un minni, ba ni ba shi, ba shi ba ni har abada. Kuma na rantse da wanda raina ke hannunsa, mutum ba zai zama mai imani ba ko da ya ciyar da abin da ya kai gwargwadon dutsen Uhudu na zinari, saboda Allah ba zai zama mai imanin da Allah zai karɓa ba sai ya yi imani da kaddara. Don haka batun cewa innal amra unuf babu shi a addinin musulunci. Kowane abu a addinin musulunci yana tafiya da kaddara ne yadda Allah ya tsara. Don haka sai ya kawo hadisin nan mai tsayi wanda ake ce masa hadithu Jibril, wanda a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci rukunan imani kuma ya sa al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi daga cikin al-imanu, daga cikin arkanul iman. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce shimfiɗa akan ma'anar kaddara da kuma imani da kaddara da kuma asalin abin da ya jawo muhimmancin tattaunawa akan irin wannan, saboda mutane su gane matsala ce da tun da waɗansu suke da kokonto a kanta, amma kuma sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da ta bari.
Sarki. To sai malamai suka ce abin da ke sa kaddara na jimawa tare da mu jama'a, rashin mika wuya, rashin yadda da kaddara din. Rashin yadda da kaddara din yana tsawaita kaddara mu ta shan wahala. Amma in Allah ya jarrabe ka da kaddara, ka yadda ka mika wuya, yanzu yanzu sai Allah ya ɗauke abin. Eh, menene yake sa alqaza wal qadar ya ɗau lokaci a tsakanin mutane ko akan mutum? Shine rashin yadda da kaddara, rashin mika wuya. Amma in ka yadda da kaddara ka mika wuya, sai Allah ya ɗauke maka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, qad saddaqta ru'ya, tabbas ka gaskata mafarkinka. Yace mai wa fadainahu bi dhabhin azim wa tarakna alaihi salamun ala Ibrahima. An fahimci wannan matsala? Saboda duk shi yasa duk sa'an da Allah ya jarrabe ka da abu, sai ka yadda Allah ne ya kaddara. Duk abin da baka son ya faru, sai ka yi iya ƙoƙari kar ya faru. Abin da ya fi ƙarfin ka ya faru kuma, me maganin shi? Sai ka yi haƙuri, ka yadda da kaddara, ka yadda da kaddara. Shine to ka dogara ga Allah kenan, ka mai da al'amari ga Allah madaukakin sarki. An fahimta? An fahimta? To sai ga yanzu yanzu Allah ya ɗauke maka wannan